الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا صلى الله تعالى عليه وآله الطيبين الطاهرين، أما بعد.
A sha wannan, bari sha wannan. Ni ma ba nike kawo ba. Ni ma ba na kan kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba nike kawo.
Ina muku gaisuwa ta addinin musulunci a gare ku, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin malamai da ɗaliban wannan makaranta, muna yi wa kowa barka da zuwa wannan wuri mai tarin albarka na maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da fatan yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Bayan haka, kamar yadda wannan makaranta ta saba yau duk shekara tana kawo muku tsarabar maulidi. To bana ma ta zo muku da tsaraba akan kyawun ɗabi'un manzon Allah kuma da yafiyarsa. Ga kaɗan daga ciki. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kafin zuwan shi ba a samu wani mutum mai kyawun ɗabi'u irin nasa ba. Kuma a ƙarshen duniya ba za a samu wanda ya kai shi ba. Ga kaɗan daga cikin manyan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ita ce kunya. Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce iya zaman da muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba taɓa ganin ya haɗa ido da wani mutum ba saboda tsabar kunyarsa. Shi ma Abi Zarr Gifari yana ba da labari, ya ce duk yadda za a kwatanta kunyar manzon Allah sai dai a taƙaita, domin ya wuce matakin da mai ji yake tunani. Kamar alhamdulillah. Ismi Aisha, bismi madrasatul Nurul Huda, unguwar malamai.
Allah ya saka da alkhairi. Ɗaliba ta gaba, Fatima Abubakar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Malam Kandazi ya sifata kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kunyar budurwa. Amma fa jama'a, ba budurwa irin ta zamanin yanzu ba. A taƙaice dukkanin masana sun kasa fito da haƙiƙanin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacinsa. Amin. A cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai girmama na gaba da shi. Mai saurare, ku dubi irin yadda sahabbai suka riƙa cin mutuncin ma'aikin Allah. Amma bai taɓa zagin ɗaya daga cikinsu ba, ko ya gaya wani mummunar magana. Har a wasu lokutan ma yana rarrashin su saboda kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya tafiya da sauri, ma'ana tafiya mai tayar da ƙura, kuma baya tafiya yana kalle-kalle. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka jiyo muryarsa tana tashi a cikin jama'a. A cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sada zumunta ga mutanen da suke zuwa inda yake, har ma ga wanda ba sa zuwa inda yake. An karɓo daga Ummul Mu'minina Sayyida Aisha radiyallahu anha tana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kyautarsa ta fi ta girgije, ma'ana gajimare, domin kyautarsa tana gigita wanda ya baiwa. Jami'at alhamdulillah. Ismi Fatima Abubakar Abatela. Min madrasatin Nurul Huda, unguwar Malamai Ado.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Uwar mu'mina Aisha radiyallahu anha ta ba da misali da matar da ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar tumatur cike da ƙwarya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi godiya a gare ta, ya sa aka juyo wannan tumatur, kuma ya yi umarni a cika mata ƙwaryar da zinari. Nana Aisha ta ce, wannan matar da aka bata sai ta fashe da kuka. Tana cewa ban taɓa ganin mutum da ya kai ganin kyauta ba ya Rasul. Abdullahi ɗan Zubair ya ce wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga wani balarabin ƙauye ya zo yana faɗin munanan kalamai a kan ma'aiki. Mun tashi za mu ɗau mataki a kan shi. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyawun ɗabi'un shi ya hana a taɓa wannan mutum. Har ya sa aka baya abinci da ruwa. Bayan ya kammala cin abincin wannan balaraben, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baya dabbobi masu yawa. Wannan balaraben saboda ruɗewa ya rinka yin wasu kalamai masu kan da zaucewa. A cikin kalamai yana cewa wallahi ya Muhammadu, kafi Ubangijinka. Da a cikin kyawawan ɗabi'un shugaban, a cikin kyawawan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugabanmu Abdullahi da kanshi yake ba mu labari yana cewa ban taɓa fuskantar wani abu na ƙyama ko tsangwama baban Fatima ba.
Suna Ismi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Ibn Umm Maktum ya ci gaba da cewa, ni a gani na shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi so na fiye da kowa a cikin sahabbansa. Ya jama'a, ku fahimci wannan abu a cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yana mu'amala da kai sai ka ringa ganin ya fi son ka fiye da kowa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Sayyidina Ammar ɗan Yasir ya ba mu labarin wata tafiya suka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ammar ya ce an yi wasu abubuwa suka bani mamaki. Abu na farko, wani abu da ya faru. Wani mutum ya ce wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kashin shanu. Maimakon ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, sai ya yi murmushi saboda kyan ɗabi'u. Ammar ya ce, na niyyar ɗaukar kwakwaran mataki a kan wannan mutum. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma rabe shi domin bai san ko ni wane ne ba. Dan a cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani abu da ya faru wanda ya sa a gane ma'aikin Allah ɗabi'unsa. Dukkan abu koyi ne akwai wajen da yake wucewa, wata hanya kenan. Akwai wani yaro da yake zama. Yaron an tambaye shi wa ka fi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, yaron ne ya rinka zubar da miyau yana ɓaɓɓata rai. Ma'aiki ya san cewa yaron nan baya ƙaunarsa, amma saboda kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, sai ya fahimci yaron baya wajen da yake zama, sai ya ƙara dawowa, sai ya sake ganin baya nan. Rabbi alhamdulillah, sun ya saki musu gaba ni ma sai nuna da goma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Sai manzon Allah ya sake dawowa a karo na uku, sai ya yi tambaya, ina yaron da yake zama a wajen nan? Sai aka ce, ya Rasulallah, ai yana gida ba shi da lafiya, cikinsa ya tsananta sosai. Saboda kyawun ɗabi'u irin na manzon Allah, ya nemi izini da ya shiga gidan yaron domin ya duba yaron nan. Mahaifin yaron ya ba sa dama. A nan ma'aiki ya fahimci cewa ciwon ya fi ƙarfin yaron. Ya ce da yaron, karɓi addinin musulunci. Yaron nan ya tsaya jayayya. Sai mahaifin yaron ya ce, lokacin da manzon Allah ya shigo gidan, ya yi maka hidima ta mamaki. Sai baban yaron ya ce, ko don saboda hidimar da ya yi maka, ka karɓi addinin nan, ko don ni ma ba na son sa kuma ba na son mai son sa, amma duk da haka domin ya duba ka har ya shigo cikin gidanmu, don haka ka karɓi addinin nan. Ba jayayya, yaron nan ya yi kalmar shahada. A nan ya san cewa Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne. Mahaifin yaron ya karɓi addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, akwai wani hadisi da Abu Dauda ya rawaito da masu rawaitar shi. Yana faɗin manyan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙuri da juriya da yafiya. A nan Abu Dauda ya ce, wata rana na Aisha radiyallahu anha ta ce wani mutum ya zo daga wani gari mai nisa domin ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin tun daga nesa ya fara kiran manzon Allah da ƙarfi. Tamam bihamdillah, ismi Bahijja Mubarak Idris min madrasatul Nurul Huda, unguwar malamai mai addu'a.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Lokacin da wannan mutum ya iso, ransa bai har ya ɓaci, sun tashi za su yi wannan mutumin hukunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zaunar da su, ya ba su haƙuri. Sai wannan mutumin ya ƙaraso. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya lalashe shi, har ma ya ba shi abinci da ruwa ya ci. Bayan ya huta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi me yake tafe. Sai ya ce, na iso ne don kalubalance ka akan zantukan da kake faɗa mutane cewa kai manzon Allah ne. Sai ya ce, ina so ka tabbatar min da mu'jiza guda daga cikin mu'jizoji kamar yadda aka bai wa Annabi Musa da sauran annabawa irin sa Annabi Isa. Ma'aiki da sauƙin kai da kyawawan halaye. Sai ya ce, to na farko ina yi ma nasiha, kai da ka zo za ka gyara aikin wani da ɗabi'u marasa kyau da kake yi. Ya azantar da hikima akan wannan kwanan sunan da ya so yana yi. Sai ya ce, to na farko ina so ka fito da wannan zaman da ka yanka lokacin da ka fito daga garin ku ka kwalce da tunanin ka gaba za ka gasa ka ci har ka yi gobe. Ka zazzago shi, gashi nan ya riɓe.
Ya fara shaida ko ni wane ne. Bayan ya fito da daman ya riɓe, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci daman da ya miƙe. Wannan daman ya miƙe ya shaida cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Dan haka wannan mutumin da ya ɗauko kafa takanas ta Kano, shi ma ya shaida cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Kamar bihamdulillah, ismi Muhammad Sani Sale min madrasatul Nurul Huda wa malamai mai ado.
Allah ya saka da alkhairi. Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Sannan kuma wata kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani balaraban ƙauye ya zo takanas ya ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutunci. Har ya ba haya a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yake shashafawa a cikin masallacin. Wasu kuma suka ce ya je fitsari da ba haya a gefen masallaci. Ma'ana an je an faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da mataki a kansa. Sai ya hana. Shi ma saboda haushin hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya saukar da wannan mutumin ya ba shi abinci da ruwa. Sai ya mai wa'azi ta hikima. Shi ma wannan mutumin ya karɓi addinin Musulunci. Wanda yake nuna kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Ummul Mu'minin, Sayyida Aisha radiyallahu anha tana cewa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ma'ana lallai kai kana kan kyawawan ɗabi'u, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To jama'a, tun da Allah ya shaidi wannan ma'aikin namu. To jama'a, tun da Allah ya shaidi wannan ma'aikin namu. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Maganar haƙurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da yafiyarsa. Duk wanda ya san tarihi kuma yake bibiyan malaman tarihi ya san irin abubuwan da cutarwa da aka yi wa shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, a lokacin da yana sallah, Abu Jahal ya sa an ɗora masa ruɓaɓɓiyar mahaifa a gidan bayansa. Idan kai ne ko idan ni ne muke da matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin mataki za ka ɗauka ko wani irin mataki za ki ɗauka? Amma saboda haƙuri da yafiya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da aka tambaye shi wani irin mataki za a ɗauka, ya ce bai san ko ni wane ne ba, ya yi haƙuri akan wannan cutarwar. Sannan hakan kuma wani lokaci ma'aiki yana sallah, Abu Jahal ya sa an jefa masa dutse a bakin shi mai albarka, wanda wannan dutsen har ya karya masa haƙori. Nan ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da aka rufe faɗi me za a yi masa, ya ce bai san ko ni wane ne ba, na yafe shi. Haka kuma lokacin da mushrikan Makka suka sa aka haƙa rami a ƙofar gidan ma'aiki, suka sa wuta suna so ma'aiki ya faɗa. Nan ma da ya zama da wanda ya sa aka yi abin shi ne Abu Lahab. Ma'aikin Allah da ya fahimci Abu Lahab shi ya faɗa rami shi ya jefo shi. Wanda idan kai ne ba lallai kai wannan ba. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma lokacin da ya je Ɗa'if domin isar da saƙon Allah, sun jefe shi, sun ji masa mummunan ciwuka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka nufi ya faɗi me za a yi musu, ya ce ba su san ko ni wane ne ba, Allah ya gafarce su. Rabbi Allah, bismillah sa'a Bashir bi da rasatin nuru na unguwar malamai mai aiki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Sannan wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga daji yana kewayawa, sai ya ga wata tsohuwa ta yi itace mai yawa, ta ɗaure, ta kasa ɗauka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki itacen ya kai mata har gida. Ta rasa godiyar da za ta mai, ta ba shi kuɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata ba zai karɓa ba. Sai ya ce, na yi miki ne don Allah. Irin nasiha nan ta kan yaro. Sai ta ce, to ina yi maka addu'a, kuma ina yi maka nasiha, kuma ina yi maka nasiha, kada ka bi wani mutum da ya zo da sabon addini. A nan ta ce masa Muhammad. Sai ya ce mata ai ni ne. A nan ma ita tsohuwar Allah ya rabauta ta da kalmar shahada saboda kyawawan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yafiyarsa. Sannan lokacin da aka yi fatahu Makka, idan wani ne ba Annabi Muhammad ba, da zai yi wa Abu Sufyan yankan rago.
Bisa ɓarnar da ya yi da tarin abubuwan da ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yafe wa Abu Sufyan. Sannan ya yafe wa Abu Sufyan bayan kafin a gwabza yaƙin Badar. Kafin a gwabza yaƙin Badar, sai ya zama mutanen Makka sun tafi da dukiyoyinsu. Sai ya zama mutanen Makka sun tafi da dukiyoyinsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a tattaro su duka a kawo su. Bayan an kawo su, sai aka zaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan Makka sun tafi da dukiyoyinsu su siyo kayayyakin abinci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo su duka. Kamar alhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata malaman tarihi sun bayar tarihin cewa bai taɓa ɗaukar wata fansa ba akan wata cutarwa ba da aka mai. Ko da ko cutarwar ta kasance mai tsanani ce, bai taɓa ɗaukar fansa ba akan wani mutum ba da ya taɓa cutar da shi ba. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam mutum na da maƙocinsa Bayahude nan mai zuba mai shara kullum a gidansa. Bai taɓa ce mai ba kar ya zuba mai ba, sai dai idan ya zuba mai ya kwashe. Sai wata rana ya ji shiru, sai aka ce mai ai baya da lafiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki jama'a suka shiga wannan maƙocin nasa Bayahude suka duba shi. Yake ce mai, ban ga shara ba kwana biyu. Yake ce mai, ai ba ni da lafiya ne. Yake ce mai, to ina mai roƙonka ka karɓi addinin musulunci. A taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafe wa wannan Bayahude kuma ya karɓi addinin musulunci. Sannan kuma an rawaito hadisi daga Ibn Umar radiyallahu anhu yana cewa ya samu hadisi daga gurin Ummul Mu'minin Ummu Salama radiyallahu anhu tana cewa shi fa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rama wani abu wani cutarwa ba da aka mai ko ce bai yafe ba. Dan haka yan uwa a nan mu da muke yaɗa da'awar cewa muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to son mutum baya tabbata sai muna koyi da shi. Sannan mutum na sai daga cikin sahabbansa irin cutarwar da suka game ba taɓa samu ba da ya rama ba, sai dai haƙuri da yafiya. Sannan mutum na sai daga cikin sahabbansa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum na da yan uwansa na jini irin cutarwar da suka game kamar ci alhamdulillah ismi Ibrahim da Luma da sai mun lura an gurin malamai mai addu'a.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Ɗaliba ta gaba kuma ta ƙarshe a wannan tsaraba ita ce Khadija Mubarak. Kai ne ki kala duka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Amma ba inda ya taɓa musu mummunar addu'a ko ya nuna bai yafe ba ko bai yi haƙuri a kan lamarinsu ba. Dan haka yan uwa ya kamata mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan gashi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha ma'as sabirin. Ma'ana lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Ya kamata mu koyi da wannan ayoyi na Alƙur'ani da kuma koyi da shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa mu tuna irin haƙuri na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙin Badar. Ya kama manya-manyan kafiran Makka guda 70 a raye, banda wanda aka kalkashe. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki wani mataki a kansu ba na kashewa ko wani mummunan mataki, sai dai ma sauƙi da sauƙaƙa da afuwa da suka samu. Don haka ma'aikin mu, shugaban mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu haƙuri, shugaban masu kyauta, shugaban masu zumunci, shugaban masu afuwa, shugaban masu yafiya, shugaban shugabanni sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. A nan muka kawo ƙarshen wannan tsaraba tamu. Idan an ji daidai daga Allah ne, idan an ji kuskure daga mu ne. Muna buƙatar ‘yan uwa da malamai da su taimake mu da gyara. Da fatan Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah karyar da kafirci da kafirai da munafukai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai, wato Sheikh Abdul Jabbar Hafizahullah. Albarkar manzo Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Da mafi Abdullah, ismi Khadija Sharif Mubarak Idris, min madrasati Ruhul Qura na malamai mai addu'a.